Ka rubuta, in Allah ya sa na mutu ana bi na bashi, a biya. In Allah ya sa na mutu, a ɗauki kaso 1 cikin 4 ko 1/3 zuwa sama a bayar a aikin musulunci da su, domin su ne nawa bayan na mutu. To wannan mutanen ba ku ba ma rubuta wannan, so da baka kawo mutuwar kusa ba, balle ka rubuta dan wani abun da naka ne. Kuma ka yi wannan takarda ka ba lauya, domin matan ma wata na in kayi su da 'ya'yan sai su sa a jihu, su ki faɗa, su ce san baka yi wasiya ba. Na ga wanda ya mutu ya bar gida ya fi 100, tsakanin feguna da filaye da ke sun fi 100, amma ɗaya daga cikin 'ya'yansa wani gurgu ya ba da shawara, ya ce wancan filin na jikin waccan wurin a cire shi daga gado, a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi asibiti ko a yi wani aikin musulunci. Sai daga ya suka ce, kaga baba da yana son yayi, da yasa bai da ransa ba? Ai nasa ne, me yasa bai ba? In kai kana sha'awar yi, ka bari in an tashi rabon gado a saka maka wannan filin a naka, kai sai ka yi. Kuma wannan wanda abin ya faru a gabansa yake bani labari, a kotu aka yi. Aka zo mutum ya rasu, aka zo gaban alkali da kuɗi, da yake kuɗin da yawa ba a gama tantance su ba, sai aka ce yanzu duk mace za a bata miliyan 20 'ya'yansa maza za a ba su miliyan 40 40 kafin a gama tantance ragowar abin da ya bari. Akwai abokinsa suna tare, sai ya zo kotu ya ce wa alkali, akwai amana tsakaninmu da shi, yana karɓar kuɗi na, ana karɓar kuɗinsa, to ya karɓi miliyan 23 a hannuna, miliyan 26 ya karɓa a hannuna bai bani ba, amma ba ni da shaida. Idan 'ya'yansa sun yadda a bani, in ba su yadda ba a bar maganar. Sai alƙali ya ce haka ne, ba zan ɗauki kuɗin magada in baka ba sai kana da shaida. Ku yara kun ji wannan, kun san shi? Suka ce mun san shi, aminin babanmu ne, kullum suna tare. To kun ji yayi da'awar yana babanku miliyan 26 amma ba shi da shaida. In kun amince a bashi, in ba ku amince ba a ƙyale shi. In ya ga dama ya yafe wa babanku shikenan, in bai yafe masa ba su haɗu a lahira ya bashi miliyan 26 sa. Sai kowa ya shiru, da mazan da matan duk kowa ya shiru. Sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce ni na amince yana bin sa. Ba miliyan 40 40 aka ba maza, mata miliyan 20 20. Sai ya ce in fa ka amince kai kaɗai, to naka kaɗai za a ɗiba. Ya ce eh, ya amince. Ya ce to yanzu miliyan 40 ɗinka ta koma 14. Ya ce ya yadda, ya bayar. To wani shi kuma mai arziki ya zo kotun, yana gama wannan shari'a, su kuma za shi shari'a a kan idansa aka yi wannan. Sai ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe, ana iya sa baki a shari'ar wani dan kan sa baki in laifi? Ya ce ana sawa in na baka izini. Ya ce to ina neman izini. Ya ce wannan yaron ɗan halal ne, ni ka shaida na bashi miliyan 100. Na bashi miliyan 100. Ya ce ko na mutu yanzu alkali ka zama shaida, a cikin kuɗi na kafin koma gida in je rubuta masa cek, masa transfer na miliyan 100, ko na mutu ka zama shaida alkali, na ba wannan ya dan halal ne, irin waɗannan ake son a haifa. Kuma ya ce wannan abin da ya faru yanzu ni ma ya koya min hankali, wallahi yanzu zan fara aikin Allah. To yanzu shi yasa na ce duk wanda ya